Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 1 ga watan Ramadanar hijira 1440, inda za mu saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda ya gabatar a rayuwansa, inda zai fassara mana Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar daga aya ta 64 zuwa aya ta 75. Mu yi sauraro lafiya.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yinin farko cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Muna nan bisa ga ka'idar mu ta bin tsarin tafsiri na fassara aya da ayoyi, ko fassara aya da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko fassara aya da maganganun sahabbai ko tabi'ai. Yayin da duk aka samu zantuka biyu akan aya mabambanta juna, za mu yi ƙoƙarin bayyana ra'ayin da muke ganin shi ya fi ƙarfi gwargwadon yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Qul, ka ce da su, afa ghayra Allahi ta'muruni a'bud, in yanzu wani Allah kuke umarta ta in bauta masa? Ayyuhal jahilun, ya ku taron jahilai. Dan in ba jahilci ba, me zai sa a ce a bauta wani Allah? Wa laqad uhiya ilayka, Allah ce hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila allazina min qablik, haka mun yi wahayi zuwa ga wanda yake kafin ka. Wahayin me? Shine malamai suka ce na'ibul fa'il din an shafe shi. Uhiya ilayka tauhid wa uhiya ila allazina min qablika tauhid. Abinda aka yi wahayi zuwa gare ka shine ta Allah. Haka abin da aka yi wahayi zuwa ga wanda yake kafin ka shine ta Allah. Da haka Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan rasulan an i'budu Allah wajtanibu tagut. Ai wannan shine tauhidi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan ka san tauhidi ne, shi yasa a ƙarshe sai aka ambaci kishiyarsa, shine shirka. La in ashrakta, wallahi in ka kuskura kai shirka bayan an maka wahayin tauhidi, la yahbatanna amaluk, aikinka wallahi sai ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka kasance cikin masu hasara. Allah ya san manzansa ba zai shirka ba, amma ana faɗa ne zuwa ga kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun al'umma cewa shirka na lalata aiki. Dukkan mutumin da yake yin shirka, aikinsa gaba ɗaya Allah ba zai karɓa ba. Sai Allah ce balillahi fa'bud, Allah kaɗai shi zaka bauta ma, wa kun min shakirin, ka kasance cikin masu godiya gare shi.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ma qadarullah, su kafirai ba su girmama Allah ba haka kadrihi, matakar girmansa. Inda sun girmama shi irin girmansa, da sun gane bai kamata a sa masa kishiya ba. An gane ku? Wal ardu jami'an, kasa gaba ɗayan ta, qabdatuhu, damkarsa ce, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Was samawatu, sammai guda bakwai ɗin nan, matsuwiyatun bi yaminihi, suna linke an nannaɗe su a damansa. Subhanahu, sarki ya tabbatar masa, wa ta'ala amma yushrikun, kuma ya girmama ga barin abin da suke hada shi da shi. Ga wani hadisi da ke cikin Bukhari da naso in karanto mana shi kai tsaye da larabcinsa. Daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce ja'a habrun min al-ahbari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya daga cikin malaman Yahudawa ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi, fa qala, ya ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, inna najidu anna Allah yaj'alu as-samawati ala isba wal ardina ala isba wash-shajara ala isba wal ma'a was-sara ala isba wa sa'ir al-khalqi ala isba. Yace ga fa abin da muka gani cikin littafin mu na at-Taura. Ubangiji ta'ala zai sanya samman bakwai gaba ɗaya akan ɗan yatsansa ɗaya, kasan bakwai gaba ɗaya kan ɗan yatsa ɗaya, itace na duniya gaba ɗaya kan ɗan yatsa ɗaya, wal ma'a wasara, ruwa da faɗin ƙasa kuma shi kuma ala isba, kan ɗan yatsa ɗaya, wa sa'iral khala'iqi ala isba, sauran halittu gaba ɗaya kan ɗan yatsa ɗaya. Fa yaqulu, sannan sai ce anal maliku, ni ne mamallaki. Abinda ma gani cikin attaura kenan. Yana zuwa daidai nan, Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da hakoransa suka bayyana, tasdiqan li qawli al-habri, dan gaskata abin da wannan malamin ya faɗa. An gane ku? Dan gaskata abin da ya faɗa. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah ya karanta wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbatar masa ya bunkasa ga barin abin da suke hada shi da al'amarin Ubangiji ya fi ƙarfi da kake tsammani. Ashe wannan na nuna mana Ubangiji ta'ala yana cikin duniya ne ko yana wajenta? Dan idan ka ce duniya faɗin sama da ƙasa, to Allah baya cikin sammai, baya cikin ƙasa, yana saman su ne gaba ɗayan su. Domin samman bakwai da ƙasan bakwai ba su kai girman su iya ɗaukan Ubangiji ba. Kun fahimta ko? Tun daga shi samman bakwai gaba ɗaya kan ɗan yatsa ɗaya, ƙasan bakwai haka, itacen duniya gaba ɗaya kan ɗaya, duwatsu kan ɗan yatsa ɗaya, ruwa kan ɗan yatsa ɗaya, haka kuma sauran halittu kan ɗan yatsa ɗaya. Yayi haka da su sannan ya ce anal maliku, ni ne mamallaki. To shi a ina ke? Inda ya biyo kansa sani. Yasa ka faɗa. Ka ce yana nan, yana waje, yana cikin masallacinka, yana ƙofar masallacinka, yana gidanka, kan wannan zo game da Ubangiji. Shi yasa masu bid'a sai su ce da kai, to ka ce wai Allah ya daidaita kan al'arshi. To al'arshi halitta ne, kafin ya halicci al'arshi a ina yake? To ita kanta wannan tambayar bid'a ce. To tunda sun tambaya kuma sai a ce ba mu sani ba, shi ya san inda yake. Waye ya sai sani? In kana da wanda ya sai sani, kawo shi mutum ne masa fatawa. Amma bayan ya halitta al'arshi ya ce ya daidaita kan al'arshi, wannan kuma ga ayoyi nan guda bakwai cikin Qur'ani, ko ba a yi nasakin su ba. Kuma duk larabcin duniya istawa yana nuna lalle yana kansu kenan, yana kan al'arshi. Duk larabcin duniya, ai ka san wani zai alfahari larabci ke ji. Shi yasa duk abin da za mu faɗa sai mu ce ka duba kamus ɗin larabcin gaba ɗaya. Larabcin dabo ne? Shi larabcin dabo ne? Ba karanta shi ake a iya ba? Ba kuma wani abu da za a gane, duk ƙwararru a cikin larabawa asalinsu a malaman larabci da suka yi fice asalinsu ba larabawa ba ne. Shi ba wai Abu Bishir ba balarabe ba ne ba. Al-Imam Az-Zamakhshari mai Asasul Balaga, mai littafin Al-Kashshaf, ba balarabe ba ne ba.
Amma duk duniya ta yadda in dai larabci kake so, maitan larabci a babin tafsiri ba kaman Kashaf. Duk da yana da biɗa a wani ɓangare na mutazilanci, amma larabci akwai shi babu kamar sa a cikin littattafan tafsiri. To ba balarabe ba ne. Da wanda ƙoƙari a Laraba za ka ai karanta sa ake yi. To amma saboda haka shi ba damu ba ne ba. Yanzu kuma larabcin yau ba za ka zo ka yi barazana ba ko in yi barazana. Idan na faɗa abin da ba larabci ba, ana da littattafan da za a koma references sun za a koma a kare ta, ko ba haka ba? Shi yasa idan na faɗa sai ce a duba littafi kaza. Har yau ba taɓa zuwa a ce mun duba mun ga ba haka ba ne ba, sai dai a yi shiru an je an gano. Amma kaga in mutum yana so ya kure ka da gayya ma, idan ka faɗa ka ba da references ka ce ga hadisi cikin Bukhari, sai je ce malamin nan ƙarya ne, mun duba a Bukhari babu. Ga hadisi cikin Muslim, kaga ya hutar da kansa, ya hutar da jama'a. Ƙarya ne, mun duba cikin Muslim babu. Ga littafi kaza na malam wani da ya rayu karni kaza, mun littafi kaza na malam wani da ya rayu karni kaza, da duk sai a duba sai a ce ƙarya ne. Amma sai a kasa ƙaryatawa da wannan, ba za a ce an koma references din ba, sai dai a zo a ce haka mu muka saba iyaye da kakanni. Haka kuka saba, mu ko ba haka muka saba ba. Mu ga abin da manzo Allah ce mu yi shi zani. Wannan kuma wannan wani abu ne daban. Ai ba abin da yafi ilimi daɗi, ba abin da yafi ilimi daɗi, ba dabo ba ne gidan wani. Haka zaka faɗa ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga aya ga hadisi, wanda yake ba haka ba shi ya kawo canjin sa. Sai da kuma ana zage-zage, wannan yaro marasa kunya ne, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To duk wannan ba shi zai kare ka ba, ba yadda zaka kare kanka sai ranar da ka koma cikin Bukhari, ka koma Muslim, ka koma tafsirin Ibn Kathir, ka koma Ibn Jarir Tabari, ka karyata musu kan wannan. To ranar za a baka tuta, mu ma za mu zo mu ga ka baya. Amma ka kasa wannan, shi za mu yi ma mu baya, ba zai yiwu ba. Wa ma qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Shi ba Abdullah da Abbas sai manzo Allah yayi murmushi, yayi dariya har hakoran suka bayyana dan gaskata abin da habar dan wasu ya faɗa. Tasdika dan suna yin tawili cewa ai kare ta yi yawa har abin ya ba annabi mamaki sai yayi dariya. To Abdullah dan Mas'ud gashi cikin nasin hadisin ya ce tasdiqan li qawlil habri. To sai aya ta gaba sai Allah ya
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wa nufiqa fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho a ranar tashin kiyama, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, wato busar da ke nuna kusantowar kiyama kenan. Sai dukkan wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa duk su faɗi su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Wannan busar wato busa kenan wanda kowa zai faɗi ya mutu, kamar yadda wato hadisin manzon Allah ya nuna da aya ba ta nuna. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan sai a sake yin busa karo na biyu, fa idahum qiyamun, sai ga mutane gaba ɗaya sun tashi, yanzuruna, suna duban juna. Wato busa wanda daga ita kuma za a yi hisabi kenan. Ya tabbata cikin hisabi a hadisi tsakanin busa ta farko da biyu shekara 40 ne. Za a yi busa kowa ya mutu shekara 40 gaba ɗaya, ba kowa mai rai a duniya, dan Allah ya nuna ɗan adam gajiya wasu. Liman mulku yawma din kenan, lillahi alwahid alqahhar. Sannan a sake busa kuma kowa ya tashi. Manzon Allah ya ce yaya za a yi hankali na ya kwanta, barci ya yi garfi ko daɗi a ido na, ga can mala'ikan mutuwa ya sanya ƙaho, mala'ikan da zai busa ya sanya ƙaho a bakinsa, ya karkatar da kansa, ya lankwashe, jira yake a ce busa ya busa. A yanzu haka abin da ake cikin mala'ika na nan ya shirya kawai. Mu da muke ta gina gidaje muke ta jira, amma shi ya kaga ya jika muna aiki sosai da su. Shi tuni ya riga ya riƙe kahon, kawai jira yake a ce busa. To Allah ce fasai kaman fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Wane ne wanda Allah ya so? Waɗansu malaman tafsiri suka ce shi mala'ikan mutuwan da mala'ika Jibril da Mika'il, waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda kuka ce sai shi ɗin nan ba nasi akai daga Allah ko manzon sa da ya ce sai shi, tsammani ne. Illa man sha Allah, wace dole sai ka sani, ka ce sai wanda Allah ya so.
Idan an tambaye ka waye, kace ni ma ban sani ba, wanda dai Allah ya so ne. Yace dole sai ka faɗa bayan baka da nasi aqida. Yace annabi kansa yayi tawakkul. Annabi da kansa yake cewa za a yi busa sai in fito daga cikin kabari. Idan na fito kasa ta yake na fito, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata dirka ko wata gwafa cikin gwafar al'arshi. Annabi ce to ban sani ba, shin ya farka ne tun kafin ni in farka, ko kuma shi dama da aka yi busa bai mutu ba, an sakan ya masa da suma da ya a nan gidan duniya, a madadinta ba sai ya mutu ba ranar tashin kiyama. Yace to manzon Allah kansa ya ce bai san wanne ne daga cikin wannan biyun ba, yayi tawakkufi. Dan kai ka tawakkufi a nan kuma shikenan sai ya zama rigima. Wace dole sai ka san wanda aka ce illa man sha Allah. Ba nan sai kai daga Allah ko manzon sa. Ya aka ce malaika Jibril, Israfil, wallahi duk wanda ya faɗa bai sani ba, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Duk wanda ya tambaye ka ce ban sani ba, Allah bai faɗa ba, manzon sa bai faɗa ba. Ba ni da wata ƙofar ilimi sai abin da Allah ya faɗa ko manzon sa. Sauran abin da bai sani ba kuma sai ka kame bakin ka kenan. To sai Allah ya ce.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, sai kaga kasa ta haskaka saboda hasken ubangijinta. Wa wudi al-kitab, a ran nan sai a kawo littattafai na ayyukan bayi. Waji abin nabiyyi, kuma a zo da annabawa, wa shuhada, a zo da shaidu. Wa qudiya bainahum, ayi hukunci tsakanin mutane, bil haqqi, hukunci da ke cikin adalci. Wa hum la yuzlamun, da dai su mutane ba za a zalunce su wani abu ba. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, kowace rai sai a cika mata abin da ta aikata na aiki. In aikin kirki, sakamakon kirki; in aiki na shirme kuma, to sakamako dai min jinsul amal. Wa huwa a'lamu, shi Ubangiji shine masani, bima yaf'alun, dangane da abin da mutane suke aikata.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم، ألم يأتكم منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها، فبئس مثوى المتكبرين.
Ubangiji ce wasiqal ladina kafaru, sai kaga an koro waɗanda suka kafirta, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, zumaran, ƙungiya ƙungiya. Waɗanda suke yan fashi ga tawagar su, waɗanda suke mazinata ga tawagar su, waɗanda suke yan 419 ga tawagar su, kowanne dai zumara. Hatta idza ja'uha, har zuwa lokacin da za su zo ma ita wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofar. Suna zuwa ana budewa sai zafin ya fara dukan fuskar su kenan. Ya fita uhumul azab, azaba ta fara wato kama su daga nan. Wa qala lahum khazanatuha, sai mala'ikun da ke tsare da wuta su ce da su: alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannin Ubangiji ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayat rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna razanar da ku haɗuwar ku a wannan yinin irin na yau. Qalu, sai su ce bala, eh lalle haka sun zo mana fa. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta riga ta tabbata kan kafirai, sai muka kasa yin imani. Kila, sai a ce da su: udkhulu abwaaba jahannam, ku.
Ku je ku shiga wutar jahannama khalidina fiha, kuna masu dawwama cikin ta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, wato tamu Nana makoma, makomar masu girman kai tamu Nana ita ce wutar jahannama.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
Wasiqal ladzina taqaw rabbahum, kuma sai a taro waɗanda suka ji tsoron ubangijin su, ilal jannati, su ma zuwa ga aljanna, zumaran, su kuma tawaga tawaga, wato ko waɗanne da irin ayyukan da suka yi fice a kai, waɗanda suke masu itikafi ga su, masu azumi kuma ga su, dan masu azumi akwai ƙofa keɓantacciya sunan da Babur Rayyan, ko ba haka ba? Masu jihadi ma ga su, kowane irin aiki ne da irin ƙofar su. Har sai na Abubakar ke cewa to idan ya zanto kowane irin aiki da irin ƙofar su, kuma za a kira kowa su je su shiga ta ƙofar su, to yaya za a yi idan mutum aka kira shi ta dukkan kofofin? Kuma shin ma akwai wani mutum da zai samu a kira shi ta dukkan kofofin aljanna, a samu ya fito cikin masu jihadi, ya fito cikin masu sallah, ya fito cikin masu azumi, ya fito cikin masu itikafi, ya fito duk, akwai wanda za a samu haka? Annabi ce kai kana cikin su, kai dai kan kana cikin su wanda za a kira ya ta dukkan kofofi, in ya so mutum ya zabo da ya ga dama ya shiga. To sai malamai suka ce a can wajen kafare an ce wasiqal ladina kafaru, nan wajen mummune an ce wasiqal ladina taqaw, kowanne an samu as-sawq. Sai suka ce amma akwai bambanci. Sauqul ladina kafaru, koro kafare da za a yi wannan za a izo ƙes, yad'una ila nari jahannama da'an, ana tunkuɗa ƙiyar mutum ya gaba wuce, ana tura shi, shine yud'una, ana tunkuɗa su ila nar jahannama, zuwa ga wata jahannama, da'an, da ƙarfi, wuce. Hal jazaa'ul ihsani lil ihsan. Amma su mummune fa suka ce ba sauq ne na koro su ba, da abin hawa za a ɗauko su. Shi yasa Allah ce nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Kaga kowanne akwai bambanci, domin idan an ce wafdu, baki waɗanda suke na girmamawa, kamar shugaban kasa zai manyan baki daga wani wuri, ka san taron su da za a yi ma daban ne. To haka yan aljanna taron su kuma ya sha bamban da kowa. Amma kafirai ko nasuqul mujrimina, koro su ake yadda ake kora dabba za ta ji shan ruwa, a guje ta shiga gangare, ana binta ana duka, haka za a kora su. To duk da sauk ne, amma akwai bambanci kenan tsakanin su. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha, har sai sun zo inda aljannatin take, wa futihat abwabuha, kuma an riga an buɗe kofofinta, wa qala lahum khazanatuha, wato sai mala'ikai masu tsaranta su ce da su salamun alaikum, aminci tabbata gare ku, sai mutum kukan kun ji daɗi kun more, fadkhuluha khalidin, ku shiga ciki kuna masu dawama, ba mutuwa ba su ba, shiga ciki ku dawama. To a can gurin an ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha, a nan hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Maganganun malamai sun yawaita ƙwarai da gaske akai dangane da fayyace wannan. Waɗansu ce wawun ɗin da ke nan wawun samaniya ce, na nuna kofofin aljanna takwas ne, shi yasa a kawo can na wuta tunda ba su kai takwas ba bakwai ne, da haka ba kawo wawun ba. Dan laha sabatu abwabun li kulli babin minhum juz'un maqsum, kamar da suratul Hijr ta yi bayani. Amma dai wannan yana daga cikin zance mafi rauni wajen fassara aya. Waɗansu malaman suka ce wa futihat na atafi ne, hatta idza ja'uha, hatta idza futihat abwabuha, kuma wa qala lahum khazantuha. To jawabu hatta din kenan bai zo ba, idza ɗin nan jawabin sa bai zo ba, an shafe shi. To kuma a larabci an saba a shafe jawabin wannan na idza din ko na lau da sauransu. Shafe shi din kuma na nuna bunƙasar matsayin su kenan, ya fi ƙarfin a faɗa da baka kawai, da haka sai aka shafe shi.
Da dai sauran maganganu masu tarin yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama ba. Wa qalu, sai ka ji sun ce alhamdulillahi allazi sadaqana, yabo ya tabbata ga Ubangiji wanda sadaqana wa da ya gaskata mana alkawalinsa, wa awrasana al-arda, kuma ya gadar mana da ƙasar aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, kasa al-arda adan aljanna ke, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna zama cikin aljanna irin yadda muka so mu more. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan waɗanda suke masu aiki. Sai ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Mala'ikata a wannan lokaci kai wanda ka sami shiga gidan aljanna sai ka ga mala'iku hafina min haulil arsh, wato sun kewaye wato ainihin al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna masu tasbihi haɗe da godiya ga ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqq, kuma a wannan lokaci an riga an zartar da hukunci tsakanin mutane da adalci. Wakila sai ka ji an ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. To a can wurin idan kun lura wajen a kafirai, kila dukulu abwaaba jahannam, za a ce su shiga cikin jahannama, kuma aka zo aka ce kuma wato wakil alhamdulillahi rabbil alamin, za a ce yabo ya tabbata ga Allah, duk ba faɗi waye ya faɗa ba. To shine malamai suke cewa dukkan halittu za su yi tarayya kan cewa 'yan aljanna lalle sun cancanci shiga aljanna. In an nuna wa mutane ayyuka sun gani da kansu za su ce lalle ku shiga nan ne wurin ku. Da dan wuta dan aljanna kowa sai ya tabbatar dan aljanna aljanna ce ta dace da shi. Haka shi dan wuta bayan an yi hisabi ya ga aikinsa, shi da kansa sai ya faɗa cewa wuta ta fi dacewa da shi. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Ya dace dai wakil alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Abinda muka faɗa wanda yake da daidai Allah ya ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya yafe mana.
Wannan kuma yana magana akan cewa ba shi da lafiya, wato cutar sa ta ulcer ce, kuma an ba shi magani wanda zai riƙa yin amfani da shi sau uku a yini, kuma an ce alal kalli yayi wata ɗaya cur ba tare da yayi fashi ba. To yayi waɗansu kwanaki sai gashi kuma Ramadana ya shigo, to ya zai da sauran? Zaka ci gaba da shan magani, ka ajiye har zuwa lokacin da ka gama shan wannan dose din na maganin ka, dan zai taimaka idan mutum ya sha adadin da aka ce. Don magani kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani tun kafin likitoci ne su zo a cikin littafin wato At-Tibbun Nabawi, ya ce magani yakan yi tasiri ne a jikin dan adam yayin da ya kasance an sha adadin da ya dace da girman cuta take jika. Idan ka sha yafi cutar yawa, to sai ya haifar da wata cuta. Idan ka sha yayi kaɗan bai ƙarasa yadda ake buƙata ya magance cutar ba, ya ce to ba zai iya magance ta ba. Sannan kuma ya sa jiki ya saba da shi, nan gaba ba zai tasiri ba. Amma idan ka sha daidai yadda zai mukawama, ya yi resistance ga ƙwayar, to shine abin da zai iya haifar da magani. Haka Ibn al-Qayyim ya bayani cikin littafin At-Tibb an-Nabawi, kaga tun shekara 800 baya a tarihi. Kaga wannan wani abu ne da yake nuna mu'jiza ta addinin musulunci, to da waɗannan ilmomi duk yayi bayani akan su, sai dai ƙarancin ilimin bai samu kasa ganewa. A taƙaice dai zaka iya ci gaba da shan maganin ka tsawon kwanakin da likita ya kayyade maka. Idan ka samu lafiya ka ci gaba da sauran ragowar Ramadana, bayan azumi kuma karama, tunda kai kana cikin marasa lafiya. Ubangiji kuma ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Tambaya guda ɗaya da za mu ansa, wani bawan Allah ke tambaya dangane da bin masbuki sallah, ya halatta ko bai halatta ba. Abin da ake nufi da masbuki, mutumin da ya zo wani adadi na sallah ya kubuce masa, kamar raka'a biyu ko uku, sai ya bi liman, bayan liman ya yi sallama sai ya tashi yana cika abin da ya kubuce masa. Shin ya halatta wani ya zo bi shi sallah ko bai halatta ba? Malamai sun yi maganganu guda biyu, waɗansu suka ce ya halatta, waɗansu suka ce bai halatta ba. Magana ta ce ya halatta ita ce tafi ƙarfi, akan ta Imamu Shafi'i yake da sauran waɗansu malamai, idan ka duba cikin littafin al-fiqh wa al-madahib al-arba. Domin lokacin da mutum ya tashi yana rama ko yana cika abin da ke kansa na raka'o'i, da shi da mai sallah mutum ɗaya duk ɗaya hukuncin zai yi. Idan kabli ta kama shi zai yi, idan ba ta kama shi zai yi, sun riga sun raba hannu da liman. Mutum da ko kamar mutum yake mai sallah shi ɗaya, kaga shi ne ya halatta bi shi sallah. Wallahu a'lam.